A daidai lokacin da ake shirin gabatar da kasafin kuɗi na shekarar 2026, Gwamna Ahmad Aliyu na Sokoto ya sha alwashin cewa zai yi aiki da ra'ayoyin al'umma a wurin gabatar da wannan kasafin. A daidai lokacin da wato aka kammala bikin al'adu na NTA Sokoto, gwamnatin jihar Sokoto ta ce za ta bi duk hanyar da ya kamata ta bi domin ganin ta kare al'adu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin fasarar labarun NTA Sokoto a yau 26 ga watan Jumada Ula shekarar 1446 bayan hijirar 47 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda haka ya zo daidai da 17 ga watan Nuwamba shekarar 2026. Sai dai kar ku manta, za ku iya kasancewa da gidan talabijin na NTA a duk inda kuke a faɗin duniya ta shafinmu na sada zumunta na NTA na Facebook @NTASokotoNewsUpdate, ko kuma ɗayan shafinmu na YouTube @NTASokotoLivestream. Da fatar kun wani lafiya. Sunana Nuruddin Abdullahi Adili. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima wato ya kawo ziyara gaisuwa ga iyalan gidan marigayi tsohon shugaban ƙasa wato Alhaji Shehu Usman Aliyu Shagari bayan rasuwar mai ɗakinsa Hajiya Sutura Shagari, wadda ta rasu kwanan nan. Aliyu Muhammad Kawaye na tare da tawagar, ga tanadin da ya mana.
A lokacin isowarsa a filin jirgin sama na Sultan Abubakar na uku da ke Sokoto, Gwamna Ahmad Aliyu tare da wasu mambobin majalisar zartarwa ta jihar da manyan jami'an gwamnati ne suka tarbi mataimakin shugaban ƙasar. A jawabinsa, mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya ce ya zo Sokoto ne a madadin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin jajantawa iyalan Shagari, gwamnatin jihar da al'ummar Sokoto bisa rasuwar Hajiya Sutura. Ya roki Allah ya gafarta mata kurakuranta ya kuma bata aljannar Firdausi, yana mai bayyana rasuwarta a matsayin babban rashi ga Sokoto da ma ƙasa baki ɗaya, duba da irin mutunci da tawali'u da hidima da aka san iyalan Shagari da su. Mataimakin shugaban ƙasar ya kuma yi kira ga malamai da su ƙara dagewa wajen addu'o'in zaman lafiya da haɗin kai da kwanciyar hankali a Sokoto da ƙasa baki ɗaya.
Duka mu sai mun dandana mutuwan nan ita ce makomar mu ta ƙarshe. Allah ya sa ta huta. Allah ya sa mu ma mu cika da imani. Allah ya ba ƙasarmu zaman lafiya da bunƙasar arziki.
It is a profound gesture.
A gidan da aka kai ziyarar ta'aziyar, Gwamna Ahmad Aliyu ya yi maraba da mataimakin shugaban ƙasar a madadin gwamnatin jihar da al'ummar Sokoto. Yana mai bayyana ziyarar a matsayin babbar alama ta ƙauna da girmamawa da goyon baya daga gwamnatin tarayya. Ya gode wa mataimakin shugaban ƙasa bisa nuna damuwa da halartar ta'aziyar a wannan lokaci na jimami, tare da roƙon Allah ya yi masa jagora a cikin nauyin da ke wuyansa na ƙasa. Hajiya Sutura Shagari mai shekaru 89 ita ce matar marigayi shugaban ƙasa Shehu Shagari ta ƙarshe da ta rage a raye kafin ta rasu, inda ta rasu ta bar 'ya'ya da jikoki. An wuce zuwa gidan Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, inda aka yi gaisuwa gabanin mataimakin shugaban ƙasa ya tashi zuwa Abuja. Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawaye, labaran NTA.
Gwamna Ahmad Aliyu na Sokoto ya bayyana cewa zai yi amfani da ra'ayin al'umma a wurin gabatar da kasafin kuɗi na shekarar 2026. Gwamna ya bayyana haka ne a wurin ta a wani ɗakin taro na makarantar tunawa da Sarkin Musulmi Muhammadu Maccido, taron da aka shirya domin jin ra'ayoyin al'umma ta yadda ya kamata a ce an gabatar da wannan kasafin na shekarar 2026. Har wa yau dai wakilinmu na fadar gwamnati na ɗauke da cikin wannan rahoton.
Gwamnatin Gwamna Ahmad Aliyu ta ci gaba da buɗe ƙofa ga al'umma domin su bayyana yadda ya kamata a kashe kuɗaɗensu da kuma ɓangarorin da ake ganin buƙatar a mai da hankali wajen amfani da dukiyar jihar. A cikin shirye-shiryen gabatar da kasafin kuɗi na shekarar 2026, an gudanar da tarukan tattaunawa na bana a mazaɓin majalisar dattawa guda uku, ta kudu da ta gabas, domin faɗaɗa halartar jama'a da kuma samun ra'ayoyi daban-daban. Babban taron na kammalawa da ya gudana a cibiyar Sultan Maccido ya haɗa ƙungiyoyin farar hula da abokan ci gaba da malamai da shugabannin addini da ƙungiyoyin mata da matasa da sarakuna Da al'ummomin mazauna Sokoto da dattawan gari duk suna bayyana abubuwan da suke ganin ya fi kamata a ba su muhimmanci a shekarar da ke tafi. Da dama daga cikin mahalartan sun yaba wa gwamnatin jihar bisa abin da suka bayyana a matsayin sabon karsashi da tattalin dukiyar al'umma, tare da jinjina wa gwamnan kan muhimman ayyukan raya ƙasa da aka kammala a faɗin jihar.
Ni kuma abin da ke so a diba shine batun aiki. Your Excellency, in na ce batun aiki, dole sai mutum na da skills in yin aiki.
Budget da ake gudanarwa ya nuna abin da ake kira fiscal discipline, wato ana abubuwa ana kula, ba a barin abubuwa su lalace da sauransu, saboda har yanzu da ake yin budget a wannan jiha, gwamnatin jiha, ga abin da na sani kuma na gani, bata aro ko sisin ko ba daga ko ina, ko daga banki ko daga wani.
Gwamna Ahmad Aliyu, yayin da yake mayar da jawabi kan shawarar da aka tattauna, ya ce kasafin kuɗi na shekarar 2026 zai ta'allaka ne akan ginshiƙai guda huɗu, wanda suka hada da faɗaɗa tattalin arziki da samar da aikin yi da gina darajar ɗan adam da zuba jari a hanyoyin sufuri da muhalli mai ɗorewa tare da tsaro da zaman lafiya. Ya gode wa mahalarta kan abin da ya kira nuna ƙauna da jajircewar su ga ci gaban jihar Sokoto.
Dukkanin abin da zai ƙunshi kasafin kuɗi na wannan shekara bukatocinku ne da abin da kuka nema gwamnati ta yi muku da yadda Allah. Haka kuma ina shaida muku cewa kasafin kuɗi ya wuce a tsaya a gefen titi ko wani wuri ana tattaunawa. Lokaci ne da gwamnatin jiha ta kawo kasafin kuɗi ga al'ummarta su faɗi bukatocinsu da abin da suke so a yi, kuma da yadda Allah shi za mu aiwatar muku.
Shi ma da yake jawabi, kwamishinan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki Abubakar Muhammad Zayyana ya ce wannan zama ya ƙara ƙarfafa tabbatar da gaskiya da yin gwamnati a bayyane, tare da yabawa gwamnan saboda goyon baya da yake baiwa ma'aikatarsa. Shawarwarin da aka tattauna daga taron tattaunawar za su tafi kai tsaye ne cikin ƙudurin kasafin kuɗi na shekarar 2026 da ake sa ran za a gabatar wa majalisar dokokin jihar nan da wasu makonni masu zuwa. Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawaye, labaran NTA.
To Kawaye, sauka lafiya. Gwamnatin jihar Sokoto tare da haɗakar hukumar lafiya matakin farko, wato za su ɗauki ma'aikatan jinya na matakin farko har guda 2,440. Babban daraktan yada labaru na fadar gwamnatin jihar Sokoto, Abubakar Bawa, ne ya bayyana haka a lokacin da yake ganawa da 'yan jarida a fadar gwamnati a yau ɗin nan Litinin. Ya bayyana cewa wannan na daga cikin abubuwan da gwamnati ke yi na ganin ta rage rashin aiki, zaman banza, da kuma ganin ta magance matsalolin lahiya kamar yadda ta yi alkawali a can baya. Sai dai wannan labarin wato kun biyo mu bashin shi a nan gaba kaɗan da yadda Allah. Sai ku dakace mu domin kawo muku wayannan saƙonnin. Hakuri akan hakan. A daidai lokacin da wato aka kammala bikin al'adu na wanda gidan NTA ta ƙasa reshen jihar Sokoto tare da haɗakar wato ma'aikatar ƙananan hukumomi da kuma masarautu, wato gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana cewa za ta bi duk hanyoyin da za ta bi na ganin ta riƙe al'adun jihar, wato al'adu wanda yake inda aka bayyana cewa yin hakan ba za ta yi ƙasa ga gwiwa ba ganin cewa al'adun sun bi sun ɓace haka kawai. Abdullahi Umar Illalu na ɗauke da cikin wannan rahoton.
Mahalarta bikin na al'adu na NTA Sokoto sun gabatar da baje kolin kayan al'adun gargajiya, tarihi da gado na daɗaɗɗar daular Sokoto. Ƙungiyoyin al'adu daban-daban sun nuna ƙwarewarsu a fannoni daban-daban na rayuwar ɗan adam, wanda ya nuna haɗin kai duk da kuwa bambance-bambancen al'adu tare da bayyana asalin mutanen Sokoto. Gwamnan Sokoto Ahmad Aliyu, wanda kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu Ibrahim Daɗe Adare ya wakilta, ya yi alkawarin tabbatar da ci gaban al'adun gargajiya. Ya kuma bayyana cewa samar da haɗin kai na daga cikin hanyoyin magance matsalolin tattalin arziki da ke addabar ƙasar nan.
Shekara 3 da suka wuce, na farko da aka fara yi Sabon Birni ne ta yi nasara na ɗai, Shekarar da ta gabata Sokoto South ta yi na ɗai, yanzu kuma banan nan Yabo Local Government. To haka ne al'amarin gasa yake. A muradi dai mu tabbatar da cewa al'adunmu ba su mutu ba, kuma mun hannunta su ga sauran jama'a masu tasowa.
Darakta Janar na gidan talabijin ta ƙasa wato NTA, Abdulhamid Salihu Dembos, wanda shugaban NTA Sokoto Umar Bakari ya wakilta, ya jaddada ƙudurin NTA na ci gaba da nuna arzikin al'adun jama'a. Ya ce wannan yunkurin na nufin kiyaye gadon kakanni tare da ƙarfafa zaman lafiya, haɗin kai da kuma ci gaba mai ɗorewa.
NTA na ci gaba da aiki kafada da kafada dukkanin gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi da ƙungiyoyi masu zaman kansu don bunƙasa al'adu da jama'a kowace jiha da muke, musamman nan Sokoto. Kasancewa NTA Sokoto tana son gaba daga cikin dukkanin tashoshi da NTA take wajen mu'amala da jama'a da shirarwa kyawawa da suke da kyawawan manufofi.
Mai alfarma Sarkin Musulmi, wanda ɗan iyan Sokoto Aminu Bala Sokoto ya wakilta, ya yi waiwayi akan dogon tarihin al'adu a daular kafin zuwan Musulunci. Ya sake tabbatar da ƙudurin majalisar mai alfarma Sarkin Musulmi na ci gaba da kare al'adun mutanen Sokoto. Wasu baƙi a taron sun bayyana farin cikin su kan wannan taron mai daɗaɗɗen tarihi, inda suka bayyana shi a matsayin mataki mai muhimmanci wajen kiyaye al'adu.
Shiri ne mai matuƙar muhimmancin da ke taimakawa domin kawo haɗin kai. Lamarin da mutane za su zo mabambanta addinai, ƙabilu, su zo su haɗu guda su yi mu'amala su tattauna, abu ne mai kyau da zai kawo fahimtar juna da zaman lafiya.
Na ga wannan al'adu da aka yi a nan NTA Sokoto, kuma zahirin gaskiya abin da na gane shine akwai tasiri akan wannan abu da ake a nan jihar Sokoto.
Taken bukin na wannan shekarar shine fahimtar darajar bambance-bambancen. Daga Sokoto, Abdullahi Umar Ilalu, labaran NTA.
Ƙungiyar to jama'a, sai ku dakace mu domin kawo muku wannan saƙon.
Sayan nagari mai da kuɗi gida, ilimi ko ginshiƙin rayuwa. Bakita ICT Center da ke Sokoto kan titin Aliyu Jodi, hannun riga da bankin UBA, mun shirya tsaf domin ba da tamu gudunmuwa ga ci gaban ilimin kwamfuta mai ƙwaƙwalwa a jihar Sokoto. Mun shahara ta ɓangarori kamar haka: Introduction to Computer da Literacy, Google Workspace Mastery, Digital Marketing da Business Technology, Scratch Programming domin yara da masu farawa, Web Development, Computer Engineering, Graphic Design, App Development, Introduction to Excel da Advanced Excel, Data Science da Analysis, Automation and AI Tools, Cybersecurity da kuma 3D Animation. Sai kuma Computer Networking. Da rashin tayi akan bar arha. Bakita ICT Center, makarantar zamani daidai da zamani. Ana iya tuntuɓar mu a mazaunin mu da ke kan titin Aliyu Jodi Sokoto, ko a kira mu ta wannan namba 07078195780. Sai kun zo.
To jama'a, barka da dawowa. Ƙungiyar makarantu ne masu zaman kansu ta ƙasa reshen jihar Sokoto ta yi kira ga mambobinta da cewa su dage sosai domin ganin sun bayar da ilimi mai matuƙar amfani da ci gaba a wannan jihar. Shugaban ƙungiyar Ahmad Sarkin Fada ne, wato kuma Katukan Dange, shine wannan kiran a lokacin wato bikin cin abincin dare da kuma bayan da lambobin yabo ga mambobin nata. Bikin dai an yi shi a Skyland da ke nan cikin ƙwaryar Sokoto. Imrana Abubakar Bala na wurin wannan bikin, ga kuma tanadin da ya mana.
Ƙungiyar shugabannin makarantu masu zaman kansu a jihar Sokoto suna ƙoƙari matuƙa wurin bayar da ilimi ga ɗalibai domin haɓaka ilimi a jihar nan. Ba da jimawa ba ƙungiyar ta ba da tallafin abinci, sutura da kuɗi ga ɗalibai marasa galihu da suka cancanta a lokacin da ta ziyarci gidan marayu a nan Sokoto.
A koyaushe muna bugun gabar cewa muna ɗaukar nauyin marayu a cikin makarantun har kusan 2,500, kuma za mu ci gaba da yin wannan ƙoƙari ɗin. Waɗannan abubuwa ne na alheri da wannan association muke yi duk shekarun da aka fito.
A taron bukin an karrama Farfesa Ahmad Ladan Ala da babbar kyauta ta shekarar 2025 daga ƙungiyar, ya kuma yi bayanin farin cikinsa kamar haka.
Wannan abu insha Allah zai zama wani ƙarin ƙarfin gwiwa gare ni in tabbatar da cewa abin da nake yi na harkar ci gaban ilimi a jihar Sokoto na ƙara shi fiye da nake yi insha Allah.
Haka a wurin bikin dina ɗin, mai kula da hulɗa da jama'a na ƙungiyar, Tunde Ola, ya bayyana farin cikinsa da fatar alkhairi ga mahalarta taron. Haka kuma taron ya samu armashi da waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da cin abinci da kuma saƙon fatar alkhairi daga Alhaji Usman Bello, Sarkin Bauren Dange. Daga Sokoto, Imran Abubakar Bala, labarun NTA.
To jama'a, mun gode ƙwarai, bisalam.
On the news tonight, 2026 fiscal plan, Governor Ahmad Aliyu Sokoto commits to people-focused budget formulation and implementations. NTA Cultural Festival ends with renewed government's pledge to sustain and defend Sokoto's heritage. Good evening and welcome to NTA Sokoto News. Today is the 26th day of Jumada Ula 1447 after Hijrah, which is also the 17th of November 2025. Remember that you can watch this news live on our social media handles on Facebook at NTA Sokoto News Update and on YouTube at NTA Sokoto Livestream. I am Safiya Abdullahi. Vice President Kashim Shettima on Sunday paid a heartfelt condolence visit to the family of Nigeria's former president, late Alhaji Shehu Usman Aliyu Shagari, following the death of his widow, Hajia Sutura Shagari, who passed away recently. Ali Muhammad Kawai has details.
The Vice President was received at the Sultan Abubakar III International Airport, Sokoto, by Governor Ahmed Aliyu and other top government officials. At the residence of the deceased, Vice President Kashim Shettima said he was in Sokoto on behalf of President Bola Ahmed Tinubu to condole with the Shagari family and the people of the state over the death of Hajia Sutura. He prayed Allah to forgive her shortcomings and grant her Jannatul Firdaus, describing her passing as a loss to both Sokoto and the nation.
May Allah grant her soul eternal rest and reward her with His Al-Jannah Firdaus. And may Allah also grant the family the fortitude to bear the irreparable loss.
Governor Ahmed Aliyu described the visit as a remarkable show of love and solidarity. He thanked the Vice President for identifying with the state in its moment of grief and prayed for Allah's guidance.
We thank you for your coming. We pray to Allah subhanahu wa ta'ala to reward you.
Aged 89, Hajia Sutura Shagari, the last surviving widow of the late president, is survived by children and grandchildren. The delegation then proceeded to the residence of Senator Aliyu Magatakarda Wamakko ahead of the Vice President's return to Abuja. In Sokoto, Abdullahi Omar Ilalu, NTA News.
Governor Ahmad Aliyu has reaffirmed his administration's commitment to a fully participatory budgeting process as the Sokoto State government begins preparations for the 2026 fiscal year. The engagement held at the Sultan Maccido Institute for Quran and General Studies aims to capture real voices And needs as government shapes a people-focused budget for the upcoming year. Ali Muhammad Kawai has details.
For the third consecutive year, the Governor Ahmad Aliyu administration is throwing its doors open, inviting citizens to see how their money should be spent and where state resources are most needed. Ahead of the 2026 appropriation bill, this year's town hall sessions moved through the southern and eastern senatorial districts, ensuring wider participation and more diverse perspectives. The grand finale at the Sultan Maccido Institute brought together an energetic mix of civil society groups, development partners, academics, religious leaders, women and youth organizations, resident communities and respected elders, all sharing their priorities for the year ahead. Many speakers applauded the state government for what they described as a renewed sense of financial discipline, commending the governor for key development projects already delivered across the state. Governor Ahmad Aliyu, responding to the contributions, said the proposed 2026 budget will stand on four strategic pillars: economic expansion and job creation, human capital development, infrastructure and sustainable environment, and security and social harmony. He thanked participants for what he called clear demonstrations of their love and commitment to the progress of Sokoto State.
Budgeting has been seen as an exercise confined to the corridors of government. Today, we break that tradition. Today, we bring the budget to the people. This town hall meeting is a firm declaration that the 2026 budget of Sokoto State will be your budget and our shared vision.
Truly, you have advanced significantly and positively influenced the lives of the populace in Sokoto State.
I've seen a remarkable transformative progress in our state. In fact, what I've seen so far has surpassed my imagination and my expectations.
Our gathering here today, therefore, is a great opportunity that will enable us to continue aligning our dear state with the national and global best practices where participatory budgeting is encouraged.
Inputs gathered at the town hall sessions will now feed directly into the draft 2026 appropriation bill expected to be laid before the State House of Assembly in the coming weeks. In Sokoto, Ali Muhammad Kawai, NTA News.
Sokoto State Government, in collaboration with National Primary Healthcare Development Agency, is set to recruit 2,440 community health extension workers to man 244 wards of the state. Director General Media and Publicity, Government House Sokoto, Abubakar Bawa, announced this while briefing journalists today. This is part of renewed commitment of the Sokoto State government to reduce unemployment and address manpower needs in the state's public healthcare sector. Details of the recruitment exercise will soon be announced by State Recruitment Committee. At the closing ceremony of this year's NTA Sokoto Cultural Festival, the present administration of Governor Ahmad Aliyu restated his administration's resolve to uphold and protect the cultural identity of Sokoto State, describing it as a legacy that must never be lost. Ahmad Rabi Wurno has more on the report.
Participants at the NTA Sokoto Cultural Festival took turns showcasing the rich culture, values, traditions, and heritage of the ancient caliphate. Various cultural groups demonstrated their talents across diverse fields of human endeavor, portraying unity in diversity and reaffirming the identity of the Sokoto people. Representing Governor Ahmad Aliyu, the Commissioner for Local Government and Chieftaincy Affairs, Ibrahim Dade Adari, pledged the administration's commitment to upholding cultural values and traditions. He noted that promoting unity in diversity remains a vital remedy to the socio-economic challenges confronting the nation.
I am happy To be associated with our people who are interested in trying to show the world the beauty of our culture. So we hope, inshallah, by next year again, we will be here to celebrate more of our success.
Director General of the Nigerian Television Authority, Abdulhamid Salihu Dembos, represented by the Zonal Director NTA Sokoto Network Center, Umar Bakari, emphasized NTA's resolve to continue reflecting the rich culture of the people. He said this effort aims to preserve the legacies of the forefathers while promoting peace, unity, and sustainable development.
This year's festival is being televised live on NTA Sokoto, bringing the celebration to homes across the state. As Africa's largest television network, NTA remains committed to promoting values, achievement, and culture of our communities. This festival is a reminder that our heritage is not our pride and responsibility we all share.
The Sultan of Sokoto, represented by the Dan Iyan Sokoto Aminu Bala Sokoto, recalled the long-standing cultural heritage of the Caliphate even before the advent of Islam. He reaffirmed the Sultanate Council's commitment to sustaining the culture and traditions of the people of Sokoto State.
This wisdom reminds us of the importance of respect, especially in multicultural societies such as ours. The Sultanate Council remains fully supportive of this memorable event. Culture, as we know, is the collection of ideas, customs, and social behaviors.
Some personalities at the event expressed delight over the historic gathering, describing it as a significant step towards cultural preservation.
And it encouraged strengthen unity among the people. You see how at least just within Sokoto State, 23 local government participated in this program.
So with this, they have an idea. There's an idea to them about the culture of their own vicinity, their area, their state of origin.
This year's cultural festival is themed Understanding the Values of Our Differences. In Sokoto, Abdullah Umar Ilalu, NTA News.
Members of National Association of Private Schools Proprietors in Sokoto have called upon to remain steadfast towards educational development in the states. The chairman, NAPS Sokoto, Ahmad Sarkin Fada Katsukan Dange, gave the charge during an award and dinner event at Skyland Sokoto. Imran Abubakar Bala was there to capture the events.
The Association of Private Schools Proprietors have been contributing immensely towards academic achievements in Sokoto State. Recently, the association have visited orphanage in Sokoto and distributed food, clothing and financial support to vulnerable children to encourage them in the pursuit of their studies.
Together, we collaborate to ensure that education in Sokoto State and is accessible and affordable to all the citizenry, and this is our responsibility. Primarily, private schools are there to complement government effort.
Also at the event, the Commissioner of Basic and Secondary School Education, Sokoto, Professor Ahmad Ladan Ala, was honored with NAPS 2025 award and he shared his feelings.
I'm very grateful to this association for this important and great award. And there is no doubt about the fact that it is going to really motivate me and push me to do more and more in order to ensure that the educational sector is developed fully in the state.
The PRO, Public Relations Officer, NAPS Sokoto Chapter, Mr. Tunde Ola, conveyed his goodwill message to the guests.
Honestly speaking, we give glory to Almighty God for the success of the program. I pray that the next year, 2026, we all meet together and celebrate NAPS Days, inshallah.
The event featured musical entertainment, refreshment, and other goodwill messages by Alhaji Usman Bello Sarkin Bauran Dange, among others. In Sokoto, Imran Abubakar Bala, NTA News.
Well, that is the news package tonight. Thanks for watching and good night.